Sorry, sorry, sorry. Back, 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 back.
Sai ka buƙaci lokacin da za mu samu babu. Ina Kar ku tsaya na da wani wani duk abin da za a yi kawo da shi. Wannan shi ne babu a kan mutane na kamata da wahala. Wasan sai da za a yi wani biki ya sa mai tambara shi da aukan na Aisha rana a yau naira 100,000 ya ce a dubu shi. Rana a yau da shi da aukan na Aisha. Ta. Allah sa ya gama lafiya. Ana a saurara tashi tukuna rana za mu yi magana. A dan labarin mutum da ya gefen gurma da rana. Ina ce mata gurma da zo a nan. Abin da ya sa na kira ku akan wannan wasa da za a yi. Wasa ne wanda mai girma mai sarauta Sardauna ya sa, kuma babu na biyu, amma sai muka duba mu a matsayin mu na ƙungiya. Duk wanda Allah ya sa ya ci wata da tsakanin ku kai da Bello. Za ku ba da naira kafin a ba da ki za ku ba idan Bello ya buge ka za ka ba shi naira 100,000. In kuma kai Bello ka buge shi kai za ka ba da naira 100,000 shi ne na biyu. Za a ba da kuma naira 50,000. Kun yarda ko ba yarda ba? Ku gaya mana tun yanzu. Kun yarda? To ku gaya wa 'yan kallo.
In Allah ya za mu ba da naira 100,000 amma na aiki.
150,000 ne in dai kuka ci mota maka na 50,000. In ba haka ba
Duk za mu ba da. Wani 1,000 ne za mu ba da.
A jama'a yan kallo, da Idris Mafarewa ya yi magana, mun gamsu, mun aminta. Idan mu muka ci mota, za mu ba wa su Fatima jami'an ga naira 100,000. Na kaɗa yan uwanmu za mu ba ku 50,000. Kuma insha Allah su zo masu asa tun yanzu. Saboda
Allah ya taba mai Allah. Na ce yanzu za a zo a ga saboda sun ci mota. Sannan ina zuwa Allah. Sardauna ya ce ta ma yi magana da ɗan damben nan duk wanda ya da'a aka buge shi bai yi hayaniya ba, yana da kyauta da zai kai shi. Ya ce shi bai son hayaniya. Zumunci ya kawo mu. Saboda haka ba sa ba sa kai ba gwale Anas na ka daga hannu ka sa masa na Ali na Autan Aisha daga zamanin da autan Aisha, autan Aisha, autan Aisha nan da baka gaida su ba. Na ga da ba mu ne baya ana in kaga cewa za a fita, ka nuna ka da su, amma kuma in mutum ya gudu, in muka ga gudu ya yawa za a gane ko bayan wani ya gudu mutum za a zagaya. Dali idan mutum ya ci gaba da gudu, ya ci gaba da gudu bai tsaya an yi ba, ko bayan kun ya kashe mutane wannan za a zagaya. Shi ne gaskiyar magana. A tsaya a mana dambe auta ba magana gudu, a tsaya a mana dambe ta. Sai yana zuwa. Sannan in babu kisa za a mara ta da yamma. In ba kisa sai an mara ta saboda muna son yau a ba da mutum. Ina ga bari da dala a ba da agogo dala karɓi agogo a taimake da karɓi agogo dala karɓi agogo dala. Wata na Aisha ta shiga da mota mai girma mai daraja ta ƙwallo matasa na Najeriya gaba ɗaya a jihar Nasarawa. Autan Aisha na Aliyu na Shago, autan Aisha Aliyu na Shago, autan Aisha na Aliyu na Shago, autan Aisha na Aliyu na Shago, autan Aisha shiga cikin danganin arziki a gaban mai martaba mai daraja
Kun ji kiɗan ka ba irin na yaro ne ba. Naɗe hannunka ba irin na yaro ne ba. Mai jama rayuwa hala. Daure mai bindiga da fada, yaro bai haye maka. Kiɗa mutuwa ina ruwanka da daɗi.